Labaran za a ji cewa kotu ta umarci gwamnatin jihar Kano ta biya diyar naira biliyan 30 ga mutanen da ta rusa shaguna da ke filin Idi. Jami'an 'yan sanda sun haramta gudanar kowace irin zanga-zanga gabanin hukuncin da kotun kararrakin zaɓen gwamnan jihar za ta yanke. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya kaddamar da wani shirin koyar ƙananan sana'o'i ga 'yan Najeriya sama da miliyan 3. A ƙetare kuwa za ji cewa mutane sama da 50 suka mutu a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai ƙasar Pakistan. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan rana ta Juma'a 14 ga watan Rabiul Awal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 29 ga watan Satumba na shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Rundunar wato ranar bikin tunawa da samun 'yancin kan Najeriya ta sake zagayowa, wanda a halin yanzu ƙasar nan ta cika shekara 63 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya. A yayin da gwamnatin tarayya ta yanke gudanar da bikin na bana ba tare da shirya wani gagarumin biki ba, ta bayyana cewar wannan lokaci ne da ya kamata ƙasar nan ta yi karatun ta natsu wajen warware tilin matsalolin da ke gabanta. A yayin da Najeriya ta shirya tsaf domin bikin wannan rana mai matuƙar tarihi ta ranar 1 ga watan Oktoba, wakilin Caleb Jacob da Victor Christopher, wakilanmu kenan, sun yi nazari kan yadda Najeriya ta ratso wannan tafiya. Ga kuma Jamila Siyoji Adam da ci gaban rahoton.
A shekarar 1960 zuwa da 70, ƙasashen Afirka 17, ciki har da Najeriya, suka samu 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka. Duk da cewa an yi ta fuskantar juyin mulki, a yanzu haka ɗaya ƙasar nan ta shafe tsawon shekaru 24 ana mulkin demokuraɗiyya ba tare da samun tasgaro ba. Daga shekarar 1999 zuwa yanzu an gudanar da zaɓuka bakwai ba tare da samun katsalandan ba. Yayin da ƙasar nan ke cika shekara 63 da samun 'yancin kai, har yanzu tana fuskantar matsaloli daban-daban, kama daga yajin aikin ƙungiyar ƙwadago, matsalar rashin aikin yi ga matasa da uwa uba matsalar tsaro. Wani abin da hankalin shine samun hauhawar farashin kayayyaki na kaso 25.80 wanda ba taɓa gani ba a tarihi da dai sauransu. Duba ga waɗannan tarin matsaloli da ƙasar nan ke fuskanta, yawancin 'yan Najeriya na ganin jiya yau, suna masu ba da shawarar mafita.
Mulkin Turawa ya fi yanayin da muke cikin yanzu, saboda duk matsalolin da muke ciki yanzu ai duk a can babu.
Babban matsalar mu ne 'yan siyasa, komai za su yi shi ba za su yi shi don Allah ba da mutane za su ci gaba.
Waɗanda aka biya musu kuɗin makaranta daga kuɗin gyaɗa da koko da kwakwan manja, yanzu sun zo sun riƙe ƙasar kam, sai suka halatta haram, suka haramta halal.
Najeriya yanzu in za su ɗan rage kuɗin mai, na san komai zai yi sauƙi, amma da kuɗin mai ya yi tsada, siyasa komai ba zai yi sauƙi ba.
A wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar, ta ce rashin aikin yi ya ragu daga kashi 33.3 cikin 100 zuwa kashi 4.1 cikin 100, duk da cewa kusan mutane 3,567 sun rasa aikin su sakamakon rufe masana'antu a watanni shidan farko na wannan shekarar. Kazalika, ta cikin rahoton NBS da aka fitar a watan Nuwamban shekarar 2022 ya nuna cewa kimanin 'yan Najeriya miliyan 133 ne ke cikin mummunan talauci. Shi ma cire tallafi na man fetur a baya-bayan nan ya ƙara dagula lamarin. Da yake tsokaci kan hakan, wani masanin tattalin arziki Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya danganta lamarin da almubazzaranci da dukiyar ƙasa da kuma matsalar cin hanci da rashawa da matarin basussuka da ke kan ƙasar nan da rashin kyakkyawan shugabanci. Sai dai ya ba da shawarar tabbatar da aikin matatan man fetur da sanya hannun jari a muhimman sassa na ƙasar nan, sai inganta tsaro da rage tsadar gudanar da harkokin mulki a matsayin mafita ga ƙalubalen da ake fuskanta a yanzu.
1960 har zuwa 1986 dala ba ta taɓa kaiwa naira 1 ba. Ana canza duk dala ɗaya kwabo 77, amma yanzu ka kalli yadda dala ta yi tashin goron zaɓe. Rashawa da cin hanci ta zama ruwan dare, yadda ake cin bashi sasakan. Wajibi ne gwamnatin nan a gyara matatun mai. In ka gyara matatun mai, man da muke buƙata a cikin gida mu sha, wanda ya ragu mu fitar waje mu sai da shi.
Da yake bayyana irin ci gaban da Najeriya ta samu kawo yanzu, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya ce duk da nasarorin da aka samu a demokradiyya, rashin tsaro da kuma faduwar darajar naira a baya-bayan nan da cire tallafin man fetur da kuma ɗaukar tsarin jari hujja sun dagula wasu daga cikin ci gaban da ƙasar nan ta samu.
Halin rayuwar mutane ya taɓarɓare, talauci ya yi yawa, ga yunwa, ga jahilci, ga hauhawar farashi, sannan akwai rigingimu na addini da ƙabilanci, akwai na siyasa, akwai kuma masu garkuwa da mutane. Da haka ita wannan gwamnati sai ta kauce wannan tsari, ta ɗauki tsarin da zai ba da muhimmanci ga gina mutane, a mai da rayuwar jama'a ta zama ita ce makasudin gwamnati.
Alƙaluman bayanan aikata manyan laifuka na duniya ya nuna cewa ƙasar nan ce ta shida a yawan aikata laifuka a faɗin duniya. A nasa tsokacin, ƙwararre kan harkokin tsaro Dr. Yahuza Getso ya bayyana rashin ƙwararru da rashin nuna damuwar gwamnati da kuma rashin aiwatar da manufofin ƙasa a matsayin musabbabin ƙalubalen tsaro. Sai dai ya ba da shawara kan samun haɗin kai na ɗaukacin hukumomin tsaro da ɗaukar sabbin jami'an tsaro, sai kuma kyautata walwalarsu a matsayin wasu hanyoyin magance waɗannan matsaloli.
Ba mu da wadatattun ma'aikata. Ya kamata a ce in zai yiwu dukkanin akwatin zaɓe a ɗauki akalla matashi 90. Kaga idan a mazaɓa kana da akwati 10, 90 sau 10 zai baka 900 kenan. A rarraba su a hukumomin tsaron nan na sojan sama da sauran hukumomi na tsaro na farin kaya da 'yan sanda da sauran makamantansu, sannan a samu musu da kayayyakin aiki na zamani. 'Yan ta'addan da suke aikata laifuka duka ba su kai mutum 3,000 ba. Don ko da gaske ake yi, ya kamata a ce an ɗauki matakin babu sani ba sabo ba tare da ɓata lokaci ba.
Yayin da ƙasar nan ke bikin zagayowar ranar samun yancin kai na wannan shekara, 'yan Najeriya na buƙatar jami'an gwamnati da 'yan siyasa su kawo sauyi a yadda suke gudanar da rayuwarsu, tare da ɗaukar mataki kan matsalolin da ƙasar nan ke fuskanta.
To an gaishe da wakiliya Jamila Siyoja Adam ɗauke da rahoton da wakilanmu Victor Christopher da Caleb Jacob suka haɗa mana. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sake amincewa da yin naɗin sabbin masu taimaka masa a ɓangarori daban-daban har guda 116. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, wadda ta bayyana cewar naɗe-naɗen sun haɗa da manyan mataimaka na musamman ga gwamna guda 63, sai kuma mataimaka na musamman guda 41, sai kuma ragowar masu wasu hadiman gwamnan guda 12. Sanarwar ta bayyana cewar naɗin wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatin jihar na shigar da kowa cikin gwamnati, musamman matasa, domin samar da ingantaccen jagoranci a jihar Kano. Daga nan gwamnan Kano ya yi kira ga waɗanda aka naɗa kan mukaman da su ba da gudunmuwarsu wajen ganin Kano ta ci gaba. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ta umarci gwamnatin jihar Kano da ta biya gungun mutanen da aka rushewa shaguna a filin Idi tsabar kuɗi har naira biliyan 30 a matsayin diya a sakamakon rushe masu wasu musu shaguna da aka yi ba bisa ka'ida ba da doka ta shimfiɗa. Idan ba a manta ba, a cikin watan Yunin bana ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya jagoranci rushe shagunan da aka gina a filin Idin. To sai dai gamayyar 'yan kasuwar da ke da shaguna a filin Idin sun kalubalanci matakin a gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano. Mai shari'a Samuel Amobede ya ce matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka na rushe shagunan ya ci karo da doka. Gidauniyar Aliko Dangote ta yi kira ga al'ummar jihar Kano da su ƙara haƙuri kan jinkirin da ake samu wajen gudanar da gyaran wasu ɓangarori na asibitin Murtala wanda aka fara sama da shekaru 8 da suka gabata. Manajan shirye-shirye na gidauniyar Aliko Dangote a arewacin Najeriya, Sanusi Ahmad Abdulkadir, shine ya wannan kira a yau a yayin wani taron ƙarawa juna sani wanda cibiyar ɗaukar nauyin bincike kan harkokin jarida ta ƙasa ta shirya haɗin gwiwa da rukunin kamfanin Dangote. Da yake ganawa da wakiliyarmu a yau, Abdulkadir ya bayyana annobar COVID-19 a matsayin ɗaya daga cikin ƙalubalen da suka kawo jinkiri wajen kammala gudanar da aikin.
Ginin asibiti ba kamar ginin gida ba ne da za a yi a zuba kaya kawai. Akwai bukatu na musamman da wa'annan kayan da ake sakawa, injina da na'urori da kayan aiki. Wani lokacin kamar harkar piping da electricity, duka positions ɗin da ake sakawa, sai kana cikin aiki wani za a gaya maka cewa ai ba haka ake yi na abu kaza ba, na na'ura kaza sai an canja. To wa'annan ire-iren abubuwan suna nan da yawa. Mun samu canje-canje da yawa, kuma ba don komai ba sai saboda bukatun da wa'annan injinan da za a kawo suke da shi. Kuma kowa ya sani lokacin da aka samu annoba ta COVID mun samu tsaiko.
Ya kuma ba da tabbacin cewa aikin ya yi nisa wajen kaso 70 zuwa 75, kuma nan ba da jimawa ba za a kammala shi.
A wani ci gaban kuma, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya isa jihar Bayelsa domin ƙaddamar da majalisar yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wanda za a gudanar a ranar 11 ga watan Nuwambar bana. Ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar ta APC, Chief Timipre Sylva, tare da wanda zai yi masa mataimaki Great Joshua da sauran jagororin jam'iyyar ne suka tarbi Ganduje a yau ɗin nan. Kotun sauraron kararrakin zaɓen jihar Plateau da ke zamanta a birnin Jos ta sauke kakakin majalisar dokokin jihar Moses Sule daga kan kujerarsa. An sauke kakakin majalisar dokokin jihar wanda ya kasance dan jam'iyyar PDP tare da wani ɗan majalisa da ke wakiltar Jos ta Arewa mai suna Dan Juma Azi. Kotun ta ayyana waɗanda suka taɓa riƙe kujerun masu rinjaye na majalisar, Honorable Nalong Daniel da Honorable Mark Na'a, 'yan jam'iyyar APC, a matsayin waɗanda suka samu nasara a zaɓen 'yan majalisar dokokin jihar da aka yi a ranar 18 ga watan Maris ɗin bana. Masu ƙarar sun kalubalanci nasarar da Sule da Azi suka samu bisa ikirarin cewar jam'iyyar PDP bata cancanci shiga zaɓen ba saboda rashin bin tsarin jam'iyya. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta haramta yin gangami a daidai lokacin da kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan reshen jihar Sokoto za ta sanar da hukuncin zaɓen ranar Asabar. Idan za a iya tunawa dai, Malam Sa'idu Umar, ɗin takarar shugaban wato gwamna ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen ranar 18 ga watan Maris, ya shigar da ƙara inda yake kalubalantar nasarar da gwamna Ahmad Aliyu na jam'iyyar APC ya yi. Wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun kakakin rundunar jihar ASP Ahmad Rufa'i ta ce an ankarar da rundunar kan wani shiri na gudanar da gangami da kuma biki da ke da alaƙa da hukuncin. Ya kuma jaddada cewa hukumomin tsaro sun shirya tsaf kuma suna da isassun kayan aiki da za su kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. An sako ɗalibar nan 'yar aji biyu mai suna Taye a Joke da ke karatun diploma a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Nasarawa da ke birnin Lafiya bayan da masu garkuwa da mutane suka sace ta. Rahotanni sun bayyana cewar 'yan bindigar sun karɓi naira 300,000 daga dangin ɗalibar wadda take karatu a sashen kimiyyar gwaje-gwaje da kere-kere na kwalejin. 'Yan bindiga sun afkawa makarantar tare da yin awon gaba da ɗalibar zuwa wani wuri da ba a sani ba bayan sun riƙa yin harbi a sama na tsawon sa'a ɗaya. Lamarin ya sa ɗalibai biyu na kwalejin da kuma wani mai neman gurbin shiga makarantar sun game da harbin bindiga. Akalla al'ummomin garuruwa guda 17 da ke karamar hukumar Mangu na jihar Plateau da hare-haren 'yan ta'adda ya ɗaiɗaita za su koma matsugunan su na asali. Babban jami'in shirin sumami na Safe Haven a Mangu, Major General Abdulsalam Abubakar ne bayyana hakan a yayin rarraba kayayyakin tallafi ga 'yan gudun hijira waɗanda ba su koma al'ummominsu na asali ba. Hare-haren kwanan nan da 'yan bindiga suke kaiwa wasu al'ummomi da ke karamar hukumar ta Mangu su ne suka yi sanadin samun asarar rayuka da dukiyoyi, inda kuma ɗaruruwan mutane suka bar matsugunansu. Al'ummomin yankunan dai suna nan a wasu sansanonin 'yan gudun hijira da ke Mangu, inda suke fama da yanayin zafi, wanda kuma gwamnatin jihar da al'ummar jihar da kuma ƙungiyoyi suke ba su tallafi domin rage musu raɗaɗin da suke fama da shi. Rundunar 'yan sandan jihar Delta ta halaka wasu mutane huɗu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne tare da kwato makamai daga hannunsu. Hakan ya haɗar da bindiga kirar AK-47 da kunsan alburusai guda 26 da dai sauransu. Hakan na ƙunshi ne cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun kakakin rundunar DSP Bright Edafe. A cewar sanarwar, rundunar tana neman Momotimi, shugaban masu garkuwa da mutanen da ke da hannu wajen yin sata a ƙaramin bankin Wetland da ke ƙaramar hukumar Udu a shekarar 2021. Manajan daraktan wajen tarbar baki na Waterview Guest House da ke Ilorin na jihar Kwara, Adeniyi Ojo, ya mutu a yau, wanda kuma akwai ayar tambaya dangane da mutuwar tasa. Rahotanni sun bayyana cewa an samu gawar mamacin ne akan gado a cikin ɗaya daga cikin ɗakunan wajen harabar, wato wajen tarbar bakin. Wajen tarbar bakin dai na Waterview sanannen waje ne a birnin jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kwara, SP Ajayi Okasanmi, ya tabbatar da mutuwar mamallakin ɗakin saukar bakin, yana mai cewa wani ma'aikacin gidan, Kehinde Olasende, shine ya sanar da mutuwar Ojo. Ya ce an baza tawagar jami'an rundunar zuwa wajen da al'amarin ya faru tuni, wanda kuma daga bisani kwamishinan 'yan sandan jihar Victor Olaiya shi ma ya isa wajen.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da wani shirin koyar da sana'o'in dogaro da kai, wanda rahotanni suka bayyana cewar tsarin zai koyar da dabarun sana'o'i na zamani ga 'yan Najeriya sama da miliyan 3 a ɓangarori daban-daban na tattalin arzikin ƙasa. Gwamnatin tarayya tare da shirin koyar da sana'o'i na ALAT sun ƙaddamar da shirin a yau, a wani ɓangare na tallafawa yunkurin samar da juyin juya hali a ɓangaren fasahar sadarwa domin inganta cigaban ƙasa. Za a kafa cibiyoyin ba da horon a ɓangaren fasahar sadarwa a jihohi 15, wanda za su ɗauki 'yan Najeriya daban-daban da za a baiwa horon. Jihohin da za su amfana da kasan farko na shirin sun hada da Katsina, sai Anambra da Borno da Lagos da Oyo da kuma nan jihar Kano. Yayin da kaso na biyu kuma za su ƙunshi jihohin Delta da Kaduna, sai Ogun da Bauchi da Kwara da kuma jihar Ekiti. Idan muka komo ɓangaren lafiya kuwa, shugaban ƙungiyar likitoci na ƙasa Osahon Enabulele ya bayyana cewa Najeriya tana buƙatar sama da likitoci 250,000 domin cika sharuɗan Hukumar Lafiya ta Duniya na adadin likitocin da ake buƙata wajen duba marasa lafiya. Osahon ya bayyana hakan ne a Benin a yayin wani taro da ƙungiyar 'yan jarida reshen jihar Edo ta shirya. A cewar sa, Najeriya tana da ƙasa da likitoci 100,000 waɗanda sun yi kaɗan wajen duba marasa lafiya. Ya kuma koka kan yadda shugabannin ƙasar nan suke tafiya ƙasashen ƙetare su bi layi kafin ganin likitoci da ba ƙwararru ba don duba hawan jini, wanda za su iya ganin likita cikin sauƙi a nan Najeriya. Ma'aikatar yawon buɗe ido ta musanta rahotannin da ke cewar an sa wa ministar yawon da buɗe ido Lola Ade-John guba har ma an garzaya da ita kan gadon asibiti. Daraktan yada labarai na ma'aikatar Mariam F. Young ya karyata rahoton, sai dai ya gabatar da cewar ministar ta yi fama da zazzaɓin cizon sauro amma ta samu lafiya a yanzu haka. Wasu rahotanni dai sun bayyana cewar iyalan ministar sun bayyana damuwarsu kan halin da take ciki, lamarin da ya sa suka fara korafin ci gaba da duba lafiyar ta a asibitin gwamnati. A kwanan nan ne dai ministar ta kama aiki bayan raba ma'aikatar yada labarai da raya al'adu da shugaban kasa Bola Tinubu ya yi. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Karfe 6 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙasar Eswatini ta gabatar da zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar a yau. An buƙaci masu kaɗa ƙuri'a da su zaɓi 'yan majalisar wakilai guda 59, wadda zauren majalisar za ta kasance mai ba da shawara ga Sarki Mswati na uku, wanda shine ke riƙe da ƙarfin ikon ƙasar. Sarkin mai shekara 55 shine ke riƙe da mulkin ƙasar tun daga shekarar 1985. Ya kuma naɗa firan minista da kuma 'yan majalisar zartaswa waɗanda za su iya rushe majalisar dokokin ƙasar da jami'an 'yan sanda da kuma sojoji.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a wani labari kafin kasuwancin, bari mu yi wani labari na ƙetare, inda akalla mutane 50 aka kashe suka mutu, sannan wasu 50 suka ji raunuka a yayin wani hari na ƙunar bakin wake da aka kai ƙasar Pakistan. Harin ya faru ne a kusa da wani masallaci da ke kudu maso yammacin gundumar Balochistan a ranar Juma'a, a yayin da mutane suka taru don yin bikin Maulidi. Jami'ai a yankin sun ayyana dokar ta ɓaci. Har yanzu dai babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai harin. To idan muka garzaya kasuwancin kuwa, gwamnatin tarayya na shirin yin garan bawul ga hanyoyin karɓar haraji a ƙasar nan domin ƙarfafa karɓar haraji akan masu hannu da shuni tare da rage harajin da ake karɓa daga hannun ƙananan 'yan kasuwa. Hakan dai wani ɓangare ne na yunkurin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ke yi na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Ana sa ran sabon tsarin zai sa riƙa samun kuɗaɗen shiga da kimanin kaso 18 bisa ɗari daga ɓangaren a maimakon kaso 11 bisa ɗari nan da shekara 3 masu zuwa. Kazalika, shugaban shirin yin garan bawul ga hanyoyin samun haraji na ƙasa Taiwo Oyedele ya ce ana shirin yin afuwa na karɓar haraji daga wasu ɓangarori na tattalin arzikin ƙasa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ministan wasanni na ƙasa John Eno ya ce gwamnatin tarayya na amfani da hanyoyin diflomasiyya domin warware rikicin da ya kunno kai tsakanin ɗan wasan gaban ƙungiyar Super Eagles Victor Osimhen da kuma ƙungiyarsa ta Napoli.
Dan wasan dai ya fito fili ya nuna ɓacin ransa bayan da ƙungiyar da ke Italiya ta wallafa wani faifan bidiyon sa a manhajar TikTok, wanda ya zama tamkar tana zolayarsa tun bayan da ya barar da wani bugun daga kai sai mai tsaron raga a karawar da ta yi da ƙungiyar Bologna. Bayan barazanar da ɗan wasan na ɗaukar da ya yi na ɗaukar matakin shari'a kan ƙungiyar ta hannun dillalinsa, dan wasan ya kuma goge daukacin wasu hotuna da suka shafi ƙungiyar da ya wallafa kan shafin sa na Instagram, wanda hakan ya zama tamkar rayuwa ramuwa ga bidiyon nasa da ƙungiyar ta wallafa. To sai dai daga bisani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ta ce ta goge bidiyon daga manhajar TikTok, kuma bata yi hakan ba domin zolayar dan wasan nata.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Madobi da ke nan Kano zai kasance cikin yawaitar gajimare akan ma'aunin Celsius 32, sai Mina da ke jihar Niger zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Damaturu a jihar Yobe zai kasance cikin yawaitar rana akan ma'aunin Celsius 31. Yanayi a Abakaliki da ke Ebonyi, sai Uyo da Ijebu-Lekki da ke Lagos, dukkaninsu za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 28 zuwa 29. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Bisau da ke Gini zai kasance cikin yawaitar gajimare akan ma'aunin Celsius 32, sai Banjul na ƙasar Gambia da kuma Accra na ƙasar Ghana, dukkaninsu za su kasance cikin yawaitar rana akan ma'aunin Celsius 31.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 29 ga watan Satumba na shekarar 1941, kimanin Yahudawa 33,000 na Tarayyar Soviet ne 'yan Nazi suka kashe a Kiev a wani kisan gilla na kwanaki 2. Haka kuma a rana irin ta yau, 29 ga watan Satumba na shekarar 1962, Kanada ta harba tauraron dan Adam na farko daga sansanin sojojin sama na Vandenberg da ke California a ƙasar Amurka. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetaren, amma kafin mai sallama ga maimacin kanin su. An ji cewa kotu ta umarci gwamnatin jihar Kano ta biya diyyar naira biliyan 30 ga mutanen da ta rusawa shaguna da ke filin Idi. Jami'an 'yan sanda sun haramta gudanar da kowace irin zanga-zanga gabanin hukuncin da kotun ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar za ta yanke. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da wani shirin koyar da ƙananan sana'o'i ga 'yan Najeriya sama da miliyan 3. A ƙetare kuwa, an ji cewa mutane sama da 50 ne suka mutu a wani harin ƙunar bakin wake wanda aka kai ƙasar Pakistan. Karin maganar mu a yau Juma'a cewa yake da yarfar da jini gara yarfar da gumi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Abdulrahman Balaraba Isa da ya tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ya dafa da fassara, Kamaluddin Muhammad ya sada da ku, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa a kwana lafiya.